Ƙasar Iran ta shafe daren jiya tana lugudan wuta akan biranen Isra'ila, wadda wannan shine karo na 21 a cikin kwanaki 6 tun bayan fara wannan yaƙin tsakanin Amurka da Isra'ila a ɗaya ɓangaren da kuma ƙasar Iran. Iran ɗin dai ta shafe daren jiya tana ƙaddamar da ƙazaman hare-hare kan wasu biranen ƙasar Isra'ila ta hanyar amfani da makamai masu linzami da kuma jirage marasa matuƙa. Amma fa a dukkan ɓarnan da makaman suka yi, birnin Tel Aviv, wato babban birnin ƙasar ta Isra'ila, ya fi kaɗuwa saboda irin ɓarnar da makaman da kan birnin, irin ɓarnan da ya yi, ka ma iya cewa Gaza ne, kamar irin ɓarnar da Isra'ila ta yi ma Gaza. A ɓangaren Isra'ila kuma, tana iya ƙoƙarinta wajen rufa-rufa na ɓoye girman ɓarnan da makamai masu linzami ko kuma hare-haren da ƙasar Iran ke kai mata, sai dai wani girman ɓarnan ba zai ma taɓa yiwuwa a ɓoye shi ba. Sannan a hare-haren da ƙasar ta Iran ta shafe daren jiya tana yi kan ƙasar Isra'ila, makaman kariyar sararin samaniyar ƙasar Isra'ila irin su Iron Dome, David's Sling, Arrow, THAAD da dai sauransu sun gaza kare birane da kuma muradun ƙasar ta Isra'ila. Sannan kuma ƙasar ta Iran ta yi amfani da wani makami na cluster, wadda idan ya zo zai rarrabu, to sai waɗannan makaman kariyan ma su rasa wanne daga ciki za su harbo. In ya rarrabu kuma zai je ya bigi dukkan inda yake so. To wannan ya jijjiga ko kuma ya girgiza ƙasar ta Isra'ila fa sosai. A birnin Tel Aviv, wato babban birnin ƙasar ta Isra'ila, an ga lokacin da wani makami mai linzamin ƙasar Iran ya bigi wani irin dogon ginin nan, wato skyscraper, bugan wannan ginin, ginin ya ruguje kamar dai yadda Isra'ila take ruguza gine-ginen yankin Gaza. Haka zalika an jiyo fashe-fashe ko kuma hare-haren na ƙasar ta Iran sun yi ɓarna a biranen Jerusalem, wato birnin Ƙudus, da kuma birnin Haifa. Kuma dukkan bayanai fa sun tabbatar da cewa Iran ɗin da tsofaffin makamanta a baya take ta amfani, so a yanzu nan gaba ne ma za ta yi ta fitar da wasu sababbin makamai. Kuma yawanci makaman nan da ta yi amfani da su, wasu an ƙera su tun kimanin shekaru 30 ko 20 da suka wuce. Kuma Iran ɗin ta yi amfani da wani hikima ko kuma dabaru ne na yaƙi, ta yi amfani da waɗannan tsofaffin makaman ta sanya makaman kariya na sararin samaniyar ƙasar Isra'ila da Amurka suka ƙare. To kaga yanzu Iran ɗin ta fara ciro sababbin makamai wadda suke ɓarna mai nauyi a biranen Isra'ila. Daga ƙarshe, mai sauraro, me ra'ayinka akan haka? To sai ka rubuta mana a comment section. In kuma ka haɗu da wannan bidiyon, kai sharing, kai commenting, kai liking. Na gode. A duk lokacin da ka ji jita-jita, to fa akwai alamun gaskiya a cikinsa. Abin da ke faruwa shine a nan alamu sun fara tabbatar da cewa makaman kariyan ko kuma makaman tsaron sararin samaniyar ƙasar Amurka sun fa fara ƙarewa da gaske. Hakan na zuwa ne bayan na nazarci wani bidiyo da na gani lokacin da aka harbo wani makami mai linzami daga ƙasar Iran kan wani sansanin sojin Amurka da ke ƙasar Iraki. Ta ɓangaren Amurka, idan da a da ne, da sun yi amfani da makaman kariyar sararin samaniya ko Patriotic, wato ko Patriot Missile Defense System ko kuma THAAD, su kakkaɓo wannan makami mai linzamin da aka harbo shi kan sansaninsu da ke cikin ƙasar Iraki. To kawai sai suka fara amfani da anti-aircraft, wadda yawanci hakan na faruwa ne a ƙasashen da ba su ci gaba ba, musamman a irin ƙasashenmu na Afirka da sauran ƙasashe masu tasowa, da irin wannan bindiga suke amfani wajen kare, wato wajen kare sararin samaniya, wadda kaga shi bai da wani inganci ko kuma bai da wani tabbas zai iya dakan abin da ake so ya daka. Ba ka ma taɓa iya haɗa shi da irin su Patriot ko THAAD ko kuma irin su S-300 ko S-400 ko Pantsir ƙiran ƙasar Rasha. To daga ƙarshe fa sun yi ta harbin wannan makami mai linzami da anti-aircraft. Zaka ga dai normal bindiga ne, to amma wannan makami mai linzamin sai da ya je faɗa inda ake so ya buga, kuma ya yi mummunan ɓarna a ƙasar Iraki, a wani sansanin sojin Amurka da ke ƙasar ta Iraki.
Haka zalika, wani makami mai linzami da aka harbo kan wani sansanin sojin Amurka da ke Bahrain, haka shi ma ya sauka lahiya lau ba tare da ya fuskanci wani turjiya, wato ba tare da ma an yi attempting na kakkaɓe shi wannan makamin kariyar sararin samaniyar ba. Dama kuma, mai sauraro, ko a rahotannin baya mun sha gaya muku cewa Amurka ta kwashe ilahirin ko kuma yawancin makaman garkuwan tsaron sararin samaniya ko kariyan sararin samaniya ta mai da su Isra'ila. Duk da cewa ta mai da su Isra'ilan, wato Isra'ilan fa bata tsira ba. A wancan bidiyo da ya gabata na kawo muku irin lugudan wuta da ƙasar Iran ta shafe daren jiya tana yi akan cibiyoyin ƙasar Isra'ila. To a yanzu dai halin da ake ciki, kusan babu wani sansanin sojin Amurka da ya rage mai ƙarfinsa da za a ce yana operating a 100% capacity. Ba za ka ce babu ba, dole akwai, to amma an lalata su, an rugurguza su. Kaga an rage musu tasiri da kuma ta yiwu kamar yadda su masana ilimin tsara yaƙi na ƙasar Iran suka hango ko suka nazarta. To kaga idan ya zama ba za su iya kare kansu ba, dole Amurkan ta fice daga yankin na Gabas ta Tsakiya. Haka su ma waɗannan ƙasashen Larabawan na yankin Gulf irin su Bahrain, Kuwait, Qatar, Saudi Arabia da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa duka suna amfani da makaman kariyar, wato makaman tsaron sararin samaniya ko kuma kariyan sararin samaniya ƙiran Amurka ne. To yau kwanaki 6 daidai da fara wannan yaƙin, su ma suna complain cewa interceptor, wato makamin da za a harba domin a kakkaɓe ko a harbo makami mai linzami ko kuma jirgi mara matuƙi, wannan munition ko kuma abin da za a harba ɗin nasu su ma ya ƙare. Cikin kwanaki 6 fa duka Iran ta sa nasu ya ƙare. To dama tun kafin a fara wannan yaƙin Iran fa ta yi gargaɗi, ta ce in aka fara wannan yaƙin ƙasashe fa da dama za su ji jiki, gashi kuma ana gani. Daga ƙarshe, mai sauraro, meye ra'ayinka akan haka? To sai ka rubuta mana a comment section. In ka haɗu da wannan bidiyon, kai sharing, kai commenting, kai liking. Na gode.
Assalamu alaikum. Wato akwai wanda suka turo suna tambaya a wai me isa ƙasar Iran ta yi adopting wannan, wato ta riƙa kai hare-hare a ƙasashen Larabawa, a me take so ta cimma? Akwai wanda suka yi wannan tambaya. Akwai kuma wanda suke tambaya suka ce me yasa wato Amurka take so ta shigo da Kurdawa, su waye wannan Kurdawan har Amurka take so ta shigo da su cikin wannan yaƙi na Iran da sauransu. To kamar da kullum muke cewa, a mu a matsayin masu bayani, a matsayin masu analysis sauransu, muna karantan dalilai, muna karantan bayanai, muna karantan wato me yasa aka yi kaza, menene dalilin kaza, me za a cimma in aka yi kaza. To mu abin da muke kenan, wanda yake kuma sai mu mutane bayani, mutane sai su alƙalanci. In the process of faɗin dalilai da wato ke alƙalanci, wani zai ga ba mai daidai ba, wani kuma zai ga mai daidai. So wannan kuma wannan su mutane ta shafa, amma mu abin da muke so mu faɗakar da mutane kuma mu nuna mutane ga abin da ke faruwa, kuma ga dalili, ga kuma abin da zai haddasa ga abin nan, shine analysis. To wannan abu da yake faruwa kenan, wanda yake muna kawo muku bayanai akan abubuwa da suke faruwa a Gabas ta Tsakiya da duniya da sauransu, da ƙasa Najeriya da sauransu. To a yau aka kai kwana na 7 a wannan yaƙi da aka fara, don da it's not a full blown war. Ya kamata mutane su ba wai yaƙi ba ne gadan-gadan, wato wannan wani strategic yaƙi ake, ba a shiga full blown war ba tukuna, wanda ke kowa yana taka tsantsan. To wannan a gurguje ba wato dalilin da isa, kamar da na ce, yau kwana 7 kenan ake wani yaƙi, ana ta hare-hare, ana ta musayan hare-hare. Wannan su kai, Iran ta kai wa Isra'il, Isra'il ta kai wa Iran, can ɓangare America ta harbo. Sannan ita kuma akwai proxies na ƙasar Iran irin su Hezbollah, irin su Houthi da sauransu, su ma sun shigo suna kai hare-hare. To wannan abu da ke faruwa kenan. To akwai abin da ke ɗaure mutane kai a inda suka wani tambaya, me yasa ƙasar Iran ta take kai wa ƙasashen Larabawa hare-hare, duk da an establish in cewa waɗannan ƙasashen Larabawan ba amfani da base ɗinsu ba ko airspace ɗinsu wajen kai wa Iran attack, kuma Iran ta ce sai an yi amfani da base ɗinsu kafin in aka kai mata attack shine za ta Samu dalilin kai masu attack. To amma har kuma wani ma wanda ya ce, to ita ko me kawo Azerbaijan ciki? Me yasa Iran ta kai wa Azerbaijan attack, duk da ita America ba mata da base a Azerbaijan da sauransu? To kamar da nace, mu masu analysis kuma wanda muke alaka da mutane suna turo mana tambayoyi, ɗaliban ilimi suna turo mana tambayoyi, saboda ana iya maka wannan tambaya ka faɗi dalili a strategically me yasa Iran take amfani da wannan dabara. Wato dabarun yaƙi ne, kowace ƙasa tana da dabarun yaƙin ta. Inda za mu bullo muku, inda za ku fahimta, wato kowace ƙasa akwai dabaru na yaƙi. Ita Iran a matsayin da ta samu kanta, akwai ƙasar America, akwai ƙasar Israel wanda suke kawo mata hari. Ita kuma ta igniting proxies ɗinta, ta tasar da proxies ɗinta, wato su Houthi, Hezbollah da sauransu. Sannan kuma ta riƙa amfani da wani dabara. So wannan dabara ne yaƙi wanda ake cewa wato akwai endurance, akwai wato akwai wani principle na yaƙi, wato a inda kai idan ka ga wato an maka rubdugu, mun sha faɗan wannan abun, wato za ka yi amfani da duk wata dama kai sustaining, wato ka riƙe kanka, kar kai fall inda ba za ka faɗi ba, sannan kuma inda za ka yi surviving, sannan kuma inda za ka kare kanka. Shi ake cewa endurance, deterrence and survivability. Endurance, deterrence and survivability principle ɗin da Iran take amfani da shi, ko kuma tactics ɗin, dabarun da take amfani da shi kenan. Endurance, wato jajircewa, shi yasa take kai hare-hare, amma tana very careful wajen kai hare-haren, inda tana buƙatar missile ɗinta, saboda nan gaba ba a san lokacin da yaƙi zai ƙare ba. Shi yasa kuke ganin take antayawa hankali. Sannan kuma sannan tana nuna duniya tana nan, ba za ta faɗi ba, saboda wannan attack ɗin take kaiwa wurare. Shine endurance. Akwai deterrence, wannan missile da ta fito da su wasu sabbi, wanda take nuna duniya tana da deterrence, wato tana da kariya. So sannan survivability. Waɗannan wurare take kai attack ɗin ba attack ba ne don aishi Abbas Araghchi ya faɗa ko don suna gaba da wannan ƙasashe, a'a, attack ne suna kaiwa da dalilai guda biyu ko uku: su tauna aya, sannan kuma waɗannan ƙasashe ne wanda America take alaƙa da su. Idan wuri ya wuri, sun san cewa Iran za ta iya kawo masa attack, saboda haka za su matsa wa Amurka a zo teburin sulhu, ko kuma za su matsa ma Amurka su daina kai wannan hare-hare. Akwai wannan dalili. Sannan kuma su tauna tsakuwa, sannan su nuna wa duniya fa missile ɗinsu zai kai wurare daban-daban. Wannan suna ɗaya cikin dalilin da suke kai wani attack. Sannan kuma a shi yasa ko ga suka kai attack a Azerbaijan, duk da babu base ɗin America a Azerbaijan, amma still aka kai, suka kai attack. So still part of strategy, still part of wannan tactics ɗin yaƙin su wanda na gaya muku shine endurance, deterrence, survivability. Sannan kuma wasu suka ce, to ai sun ce kuma wasu hararan ba su kai ba. To shi kuma a dabarun yaƙi shi ake cewa the doctrine of plausible deniability, wato kenan kai ta kai hare-hare amma kuma ka zo ka ce ba kai bane. Shine the doctrine of plausible deniability, duk duniya ana yin sa. So wannan abin da muke so mu riƙa nuna wa mutane kenan duk lokacin da muke magana. Muna da manufanmu, akwai wanda muke cusa musu ilimi, muke tura musu ilimi, ba kuma dan aƙida ko kuma dan sarrai ko kuma dan wani abu, a'a, dan a faɗakar da mutane ko mutane su fahimta, saboda akwai masu sauraron mu sosai, akwai wanda suna karatu akan wannan abubuwa kuma suna sauraron mu da sauransu. Akwai wanda ya ce mun shi ga ma aƙida. Akwai wani bidiyo da na yi akan Saladin Yusuf bin Ayyub, inda ya ce duk da shi baya son wannan, amma kuma shi ɗalibin ilimi ne, kuma akwai assignment da aka ba su akan wannan tarihin. Amma kuma saboda kaga shi ni ban san zuciya na sa a wurin ba, ilimi na kawo a wurin da na ba tarihin, takaitaccen tarihin Saladin, General Saladin, Commander Saladin, wanda ya yi yaƙi ya kauda wato daular Fatimid, wanda ya kafa daular na Ayyubite. Da wannan bidiyon akwai wanda ya fito ya ce shi ɗan Shi'a ne, ya san illar da Saladin ya yi ma Shi'a, amma kuma gashi na ba tarihi kuma ya tsinci wasu abubuwa saboda ɓangaren da yake. So wannan abubuwa da suke faruwa ke da kamata ne su fahimta. Wannan abu da yake ita Iran take kai attack din, strategy nata ne na ta nuna wa waɗannan ƙasashe fa su suna da alaƙa da Amerika. Idan wuri ya wuri fa za su tursa, za su pressurizing, saboda Amerika tana da interest a wuraren, duk da ba su kawo mata hari ba. Wannan an tabbatar da wannan. To.
Sannan attack ɗin da ta kai kuma na Cyprus, to wannan an tracing ba ita ta kai wani attack ɗin ba, amma proxy ɗin ta kai wani attack ɗin. Shi isa ita Iran ba za ta taɓa yadda ta ce ba za ta yi funding ɗin proxies ɗin ta. Kamar yadda aka ce Amurka tana da base base, tana da wurare, ai manyan ƙasashe kowa yana da base base, suna da proxies. Kamar yadda Iran ita ma, ba iya Iran ta, ai tana da proxies, tana da base a Lebanon, tana da base a Syria, tana da base a Yemen, tana da, ai kamar haka ne. Haka Russia, haka China, suna da base base base. Haka to kowace ƙasa a duniya suna so su samu alaƙa da wata ƙasa mai ɗan ƙarfi, kamar yadda aka samu irin ƙungiyoyin da suke so su yi alaƙa da Iran saboda tana ba su protection a ƙasashe daban-daban. Har Afghanistan a kowanda suna da alaƙa da ƙasar Iran, wanda Iran tana ba su protection, su Hazara Shiite wanda aka suka su Northern Alliance wanda suka yaƙi Taliban da sauransu. So wannan abu da yake faruwa kenan, wasu mutane ba sa fahimta saboda daurin wato san zuciya da sauransu. To wannan abu da yake faruwa kenan. A kuma batun Kurdawa, Kurdawa wasu mutane ne wanda sun daɗe suna neman ƙasar su ba samu ba. Su kusan miliyan 45 ne a duniya, sun fi Yahudawa yawa, amma har ba samu wato ƙasar su ba. Ana samun a Syria, ana samun su a Iran, ana samun su a Iraq, ana samun su a Turkiya. A Iraq sun samu wani dan kware-kwaren yanci wanda ake cewa Iraq Kurdistan, wadda ƙasar Iran ta kai masa hari kuma kwanan nan, saboda Donald Trump ya yi kirarin zai shigo da Kurdawa su shigo ta ƙasa don su tunkari Iran, wanda su Kurdawa abin da suke so kenan, ta inda za su yi amfani da dawa su kai wa ita Iran attack, za su zai shigo da Kurdawa. So ganin Iran ta ce za so Iran is using what they call maneuver warfare ko preemptive attack to prevent proactive attack. Daga faɗin zai shigo da su, ba su ma shigo ɗin ba aka kai masa attack a headquarters su. Iran ta kai masa attack. So wannan tana tona aya ne, amma akwai risk. Risk din shine zai iya tura su wannan ƙasashe da take mai attack su koma ɓangaren yamma, su koma ɓangaren Amurka, tunda ana kai masa attack. Wannan shine risk din, wannan shine disadvantage din. Wanda ya yi min tambaya, kaga wannan disadvantage, akwai advantage, akwai disadvantage. So wannan abubuwa da suke faruwa kenan a wato a yau ana ta kai hare-hare. Ita kuma a ƙasar Iran, Saudiya, sorry, a ƙasar America ta ce successor kafin naɗa shi dole sai ta sa baki, in baka ba za ta yadda a naɗa wani.
A ƙasar Lebanon kuma, wannan ƙungiyar gwagwarmayar da ke da ƙarfi a kudancin Lebanon ta ci gaba da harba rokoki da kuma jirage marasa matuƙa zuwa arewacin Isra'ila, inda suka yi ta mummunan ɓarna a sansanonin sojin Isra'ila da ke yankin Galilee da kuma Kiryat Shmona. A jiya na kawo muku rahoton cewa ƙasar Isra'ila ta aike da tankokin yaƙi zuwa kan iyakar ƙasar ta Isra'ila da Lebanon domin su fuskanci wannan ƙungiyar gwagwarmaya da ke da ƙarfi a kudancin Lebanon, wato ƙungiyar Hezbollah. To a yanzu labarin da ke fitowa a yanzun nan, a halin da ake ciki, ana ta gwabza ƙazamin faɗa tsakanin dakarun rundunar sojin Bani Yahudin Isra'ila da kuma 'yan ƙungiyar gwagwarmaya na Hezbollah a yankunan Kfar Kila da kuma Tal al-Nahas. Inda wasu rahotannin suka tabbatar da cewa 'yan ƙungiyar na gwagwarmayan har ma sun samu nasaran tarwatsa wasu tankokin yaƙin ƙasar ta Bani Yahudin Isra'ila tare da kawar da wasu da kuma jikkata wasu da dama daga cikin sojojin na ƙasar ta Bani Yahudin Isra'ila. A ɗaya ɓangaren ita kuma Isra'ila ta ci gaba da ƙaddamar da hare-hare ta hanyar yin amfani da jiragen saman yaƙi, kuma yawanci hare-haren da Isra'ilan take kaiwa tana kai shi ne akan fararen hula. Kowa dai ya sani kuma kowa ya shaidi Isra'ila cewa ta fa ƙware ne wajen ƙaddamar da hare-hare akan fararen hula, musamman ma mata da ƙananan yara. Idan muka koma yankin Nablus na West Bank, wato yankin yammacin kogin Jordan na Falasɗinu kuma, an samu wasu fashe-fashe a wasu sansanonin sojin ƙasar Bani Yahudin Isra'ila, sai dai babu rahoton wace ƙasa ce take da alhakin kai hare-hare a wannan sansanonin sojin na ƙasar ta Isra'ila. Ta yiwu ƙasar Iran ce, ta yiwu ƙungiyar gwagwarmaya na Lebanon ce, ko kuma wata ƙungiyoyi, ko kuma wasu daga cikin ƙungiyoyi da suke Iraki, ko ma kuma daga Yaman ne. To dai in muka samu tabbaci da kuma wasu bayanai nan gaba, za mu fito insha Allahu mu sake muku ƙarin bayani. Sai kuma a yanzu da nake haɗa muku wannan rahoton, labari da ke fitowa ko kuma rahotanni da ke fitowa daga birnin Ƙudus, wato Jerusalem, yana nuna cewa an ji ƙararrawan gargaɗin cewa makamai na nan tafe, kuma.
Ko da nake haɗa muku rahoton nan, an ji wasu fashe-fashe a sassa daban-daban na birnin, a musamman a yankunan da Isra'ila ke da iko ko kuma take da ƙarfi. Daga ƙarshe, mai sauraro, me ra'ayinka akan waɗannan rikice-rikice da ke ta faruwa a yankin Gabas ta Tsakiya da ma duniya gabaki ɗaya? Kuma idan ka duba rikicin Gabas ta Tsakiya, zaka samu gaba ɗaya fa masu tada fitinan ƙasar Bani Yahudin Isra'ila ita take tada dukkan waɗannan fitintunu da suke ƙoƙarin ma su janyo yaƙin duniya na uku. Mai sauraro, me ra'ayinka? To ka bayyana mana ra'ayinka a comment section. Daga ƙarshe, in ka haɗu da wannan bidiyon, ka yi sharing, ka yi commenting, ka yi liking. Na gode.